Alwalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, idan buta ce mai rufaffen baki, zai sanya ta ta hannun hagun shi ne, domin zai zuba ne a hannun dama. Idan kuma mai buɗaɗɗiyar baki ne, zai ajiye shi a ta ɓangaren shi na dama. Idan ya zo yin alwala, ba daga zuwa ba ne yake tsoma hannun shi a cikin abin alwalan, a'a, yakan karkatar da abin alwalan haka, ya wanke hannayen shi sau uku, ya karkatar, ya zuba, ya wanke hannayen shi sau uku. Haka manzo Allah sallallahu idan ya wanke hannayen shi sau uku, sai ya tsoma hannun shi a cikin abin alwalan, ya ce bismillah, bismillah, sai ya wanke, sai ya kurkure bakin shi, ya sa ruwa ya kurkure, ya kurkure, ya zubar, sai ya goge bakin shi, ya goge, ya goge, ya goge, sai ya ɗebo ruwa ya kurkure ya zubar, ya ɗebo ruwa ya kurkure ya zubar. Bayan haka sai manzo Allah sai ya ɗebo ruwa, sai ya sanya shi, sai ya sheƙa haka, sai ya sanya waɗannan yatsu, ‘'yar manuniya da babban yatsa, akan hancin shi haka, sai ya fyace, sai ya ɗebo ruwa kuma ya sheƙa ya face, ya ɗebo ruwa ya sheƙa ya face. Da waɗannan yatsu guda biyu, ‘'yar manuniya da babban yatsa, su yake sawa akan hanci haka. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ɗebo ruwa, sai ya wanke fuskan shi. Daga nan yake fara wanke haka, haka yake wankewa daga matsiran gashi, shine tsawon fuskan matsiran gashi nan, tsawon fuskar shin tsawon fuskan shine haɓarsa, faɗin fuskar kuma daga kunne zuwa kunne. Haka manzo Allah yake wankewa, ya cuccuɗa, ya cuccuɗa, ya cuccuɗa da duk wata tattara da take jiki. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ɗebowa wajen alwala. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ɗebo ruwa, sai ya wanke wato hannun shi, tsintsiyan hannun shi zuwa gwiwan hannu nan, sai ya ɗan zarce kaɗan don ya tabbatar da nan yawon ku. Haka manzon Allah sallallahu alaihi zai wanke hannun shi, yana mai tsatsefe yatsun shi haka, yana mai tsatsefe yatsu, yana wanke, yana wanke. In ya zo nan zai wanke wannan tattaran da take gwiwan hannu, wannan fatar. Haka manzon Allah sallallahu alaihi zai yi sau uku. Wannan ma ya zo ya wanke haka sau uku, yana wankewa, yana wankewa, yana wankewa, yana wankewa, yana wankewa. Idan ya gama, sai ya ɗebo wannan ruwan kuma haka, sai ya ɗan yayyafa haka, sai ya shafa kanshi haka, zai haɗa yatsun shi akan haka haka, manyan yatsun nan suna nan gefe, haka zai tafi haka, sai ya dawo kuma haka haka. Da danshin hannun nan nashi da ya rage, ba sai ya ɗebo ruwa ba, zai zo ya shafi kunnen shi haka haka. Waɗannan manyan yatsun haka haka, su suna bayan kunnen haka haka, wannan yana shafan kunnen haka. Wannan kenan. Daga nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo wajen wanke kafa, zai tsaye da kafan shi ne haka, yana zuba ruwa, yana wanke kafan shi haka, yana tsetsefe yatsun kafan, yana tsetsefewa, yana zubawa, yana wankewa, zai daga duk wannan tattaran, sai manzon Allah sallallahu alaihi ya wanke ta. Sai ya ɗauko kuma ya wanke na hagu shi ma, ya tsetsefe yatsun kafan, ya wanke, ya tabbatar ya wanke dukkan dunduniyar shi. Baya barin lam'a. Lam'a ta fi samuwa a dunduniya domin ita ake bari. Manzo Allah sallallahu alaihi ce wailul lil aqabi minan nar, azaba ta tabbata ga mutanen da suke barin dunduniyan kafansu da lam'a. Wannan ita ce alwalan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Duk yakan wanke uku uku, ya sheki ruwa uku uku, amma kai tafiya ɗaya dawa ɗaya ne. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gama alwalan shi, Yakan yi wato addu'a, ya ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu." Sai ya ce: "Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirin. Allahumma ja'alni minat tawwabina wa ja'alni minal mutatahhirina wa ja'alni min ibadika salihin." Ya Allah, ka sanya ni cikin masu tsarkaka, ka sanya ni cikin masu tuba, ka sanya ni cikin bayinka nagartattu. Wannan yadda ake alwala kenan. A inda babu ruwa kuma dole taimama za a yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan ya zo taimama yakan cire zobe ya ajiye. Idan mutum ya zo taimama yakan cire zobe ya ajiye. Idan ya zo taimama kuma haka yake yi, zai samu ƙasa tsaftatacciya, tsarkakakkiya, ya buga hannayen shi, ya haɗa hannayen shi haka a ƙasa, haka zai buga haka. Idan ya buga haka zai ɗaga hannayen shi sai ya kakkaɓe su guda biyu, saboda ko akwai wani abin da ya makale wanda zai cutar da fuska. Da ya tashi sai ya shafi fuskan shi haka, sai ya shafi hannun shi na dama, bayan tafin hannun shi na dama haka, daidai nan. Haka ya nuna yadda ake taimama a hadisin nan wato na Ammar bin Yasir. Wato wannan shine a madadin alwala a inda babu ruwa. Bayan haka wannan taimaman ana iya da ita za a iya sallah. Sannan kuma idan mutum yana da janaba, bai samu ruwan wankan janaban ba, kuma lokacin sallah zai fita, to duk wannan taimaman ta isar masa, kawai ya yi sallan a haka kafin ya nemi ruwa domin yin wata sallah ta gaba. To da fatan Allah maɗaukakin sarki ya mana muwafaka.